Eh, suratu Rubama, saboda rubama ya waddu allazina kafaru law kanu muslimi. Ita rubama ɗin nan, duk Qur'ani daga farkonsa har ƙarshe ba a taɓa amfani da lafazin rubama ba sai a nan gurin. To shi sa sai suke cewa rubama, sai su ce da ita suratu rubama. So dan in ka je Maghribul Arabi, in ka ji sun ce da kai suratu rubama, ko kuma ka ga sun rubuta, kaka ce sun kawo sabon abu. Ana gaya mata haka, amma dai ba a samu daga cikin magabata ba, sai dai su a yankinsu suna gaya mata wannan sura, wannan suna. Kuma in kun ƙirga ayoyinta za ku ga aya 99 ce, ba ta da yawa, aya 99 ce. Kuma farkon abin da ta fara magana a kansa shine ƙalubale irin wanda Alƙur'ani yake wa Larabawa, wanda aka zo da shi mataki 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 har guda huɗu, wanda aka ƙure su kuma aka rufe bakinsu, domin abin da aka ce su yi sun kasa. Aya ɗaya da abin da aka ce da su ƙur'ani duka a zo da irinsa, ba iya ba. Sura 10 kwatankwacinsa aka kasa. Aka ce sura ɗaya mafi ƙanƙanta kuma a cikin surorin Alƙur'ani, Suratul Kautsar, aka kasa. Aka ce to ko aya ɗaya ne. Kai ma ba aya ɗaya ba, an saki abin aka ce saki wawai, aka ce ka ɗauko ta kalma ka yi amfa, ka haɗa wata jumla wacce an ɗauko jumlar ka za a haɗa ta da jumlar Ƙur'ani a ga ƙwarinta da ƙarfinta da fasaharta da balagarta zai kai na Ƙur'ani. Ba iya ba, domin da za a iya da an yi.